Ku gyara zama domin ku ji yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga tsaka mai wuya a wajen kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran. Shin yanzu wane zaɓi ya rage wa shugaban na Amurka Donald Trump? Ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji hanyar da ta rage wa shugaban ƙasar Amurka da kuma wato yadda ya shiga tsaka mai wuya dangane da kawo ƙarshen yaƙin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Sabuwar buƙatar da Donald Trump ya gabatar game da yaƙin Iran bata wuce sa'o'i 24 ba ya janye ta, kuma hakan ya nuna yadda shugaban Amurkar ke fafutukar neman hanyar fita daga wani mawuyacin hali ido rufe. A safiyar Litinin, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, yana sanar da dawo da takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran da Amurka ke aiwatarwa. Ya ce duk jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz, har da na ƙawayen Amurka, dole ne su biya haraji na kashi 20 domin mayar da kuɗaɗen da Amurka ke kashewa wajen samar da tsaro a wannan muhimmin yankin. Sai dai washegari ya janye wannan shawara gaba ɗaya, yana mai cewa maimakon haka zai ƙulla yarjejeniyoyin kasuwanci da saka hannun jari da ƙasashen Larabawa na Tekun Fasha, inda Amurka za ta samar musu da kariya yayin zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Wannan sauyin matsayi na gaggawa shine sabon salo a rikicin da ya shafe fiye da watanni 4, duk da wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma wata guda da ya gabata, wadda ta samar da tsagaita wuta na wucin gadi da tsarin tattaunawa. Babu alamar cewa rikicin zai ƙare a nan kusa. To me yasa Donald Trump ya matsu dole ya kawo ƙarshen yaƙin Iran? Trump na iya kasancewa baya son ƙara tsanantar yaƙi saboda rashin farin jinin da yake da shi, yiwuwar hauhawar farashin makamashi da kuma haɗarin sababbin hare-haren Iran akan sojojin Amurka da kuma ƙawayenta. Haka kuma ba zai so a ƙare yaƙin ba ba tare da yarjejeniyar da zai iya cewa ta fi wadda gwamnatin Barack Obama ta cimma a shekara ta 2015 ba. Rosemary Kelanic, daraktan shirin Gabas Tsakiya na Defense Priorities, ta ce mafi yiwuwar makoma ita ce rashin wata cikakkiyar manufa. A cewarta, rikicin ya zama yaƙin gajiyar da juna, kuma irin waɗannan yaƙe-yaƙen kan ɗauki lokaci mai tsayi. Yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Amurka da Iran ta zo ƙarshe a hukumance da misalin ƙarfe 10:16 na safiyar ranar Talata agogon gabashin Amurka, lokacin da Trump ya sanar a shafinsa na Truth Social cewa an sake dawo da takunkumin hana jiragen ruwa na ƙasar Iran shiga da fita tare da jerin sababbin hare-haren sojin Amurka a ƙasar Iran. Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙara kai hare-hare akan ƙawayen Amurka da jiragen kasuwanci a yankin, lamarin da ya sake kawo cikas ga zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Duk da nasarorin soji da Amurka ke cewa tana samu ta fuskar lalata jiragen ruwa, jiragen sama da guraren sojin Iran, matsalar siyasa bata warware ba. Har yanzu Iran na iya hana zirga-zirga. Iran, duk da rauninta ta fuskar soja, har yanzu tana iya hana zirga-zirga a mashigar Hormuz, kuma sai dai idan Amurka ta ƙara faɗaɗa ayyukan soji sosai ne za ta iya dakatar da hakan. Shawarar Trump ta harajin kaso 20 ba sabuwa ba ce gaba ɗaya, domin ya sha ambato ta a baya. Amma a watan da ya gabata, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya soki irin wannan tunani lokacin da Iran ta yi magana kan yiwuwar cajin kuɗi ga jiragen ruwa masu bi ta mashigar Hormuz. A cewarsa, dokokin ƙasa da ƙasa ba su yarda wata ƙasa ta karɓi kuɗin fito a hanyoyin ruwa na duniya ba. Sauyin da Trump ya yi game da Hormuz ya ƙara nuna cewa ba shi da wata tabbatacciyar hanya ta warware rikicin. Yarjejeniyar fahimtar juna ta kasance mai ruɗani da barin abubuwa da dama domin tattaunawa a gaba. Ta kuma tanadi wata rawa ga Iran wajen kula da zirga-zirga a Hormuz tare da samar da hanyar wucewa cikin aminci ba tare da caji ba. Yarjejeniyar ta kuma ƙunshi alƙawarin biliyoyin daloli na saka hannun jari a Iran da kuma ɗage wasu takunkuman ƙasa da ƙasa, amma hasashen Amurka cewa hakan zai sa Iran ta daina amfani da matsayinta wajen ƙarfafa ikonta a Hormuz ya nuna bai yi nasara ba. To wane zaɓi ya rage wa Donald Trump? Kelanic ta ce yarjejeniyar ta lalace gaba ɗaya, domin abubuwa da ta tanada yanzu sun rushe. A halin yanzu Iran tana sake fuskantar hare-haren Amurka, kuma an katse wani muhimmin tushen samun kuɗin shiga daga man fetur. A gefe guda, Trump yana sake fuskantar wato zaɓi tsakanin ƙara tsananta yaƙi ko kuma amincewa.
Da wata mafita da za ta bar gwamnatin Iran kan mulki. Elliott Abrams na Majalisar Diflomasiyyar Ƙasashe ya ce tambayar yanzu ita ce: wa zai fi jurewa, Iran wadda ba za ta iya fitar da man fetur ba, ko kuwa Amurka da sauran ƙasashe da ke dogaro da man Tekun Fasha? A ranar Talata, Trump ya samu labari mai daɗi cewa farashin kayayyaki ga masu amfani ya fara sauka, sai dai duk wani sabon tsanani a rikicin zai iya sake ɗaga farashin mai, wanda zai haddasa matsin lamba ga 'yan Republican yayin da ake tunkarar zaɓukan majalisar dokoki na tsakiyar wa'adi. Bayan sanarwar Trump a ranar Litinin, farashin gangar man fetur ya tashi da kusan kashi 10 a rana guda, mafi girman tashin da aka samu cikin shekaru 6. A baya, takunkumin da Trump ya kakkaɓa ya taimaka wajen matsawa Iran lamba ta zauna teburin tattaunawa, amma yanzu, a cewar Kelanic, tasirin Amurka kan Iran ya ragu saboda Trump ya riga ya gwada mafi yawancin matakan da zai iya ɗauka a cikin sauƙi. Sabuwar cibiyar wurin da Trump ke shirin kai hari. Wani sabon gurin da Trump ya ambata a matsayin inda zai kai hari shine Pickaxe Mountain, wata cibiyar binciken nukiliya mai ƙarfi kusa da birnin Tehran. Sai dai akwai saɓanin ra'ayi akan muhimmancin gurin da kuma ko hare-haren sama za su iya lalata ramukan da ke da ƙarfi, wato da ke da zurfi a ƙarƙashin duwatsu masu ƙarfi. Ko da kuwa an sake komawa tsagaita wuta da tattaunawa, manyan matsalolin da suka haddasa saɓanin kamar Hormuz, shirin nukiliyar Iran da tasirin Iran a Gabas ta Tsakiya har yanzu suna nan. Abrams ya ce akwai yiwuwar cimma yarjejeniya kan Hormuz, amma ba komawa ga tsohuwar yarjejeniyar fahimtar juna ba. Yayin da yaƙin ke kusantar shiga watansa na biyar, Trump ya wato tunasar cewa wasu yaƙe-yaƙen Amurka, ciki har da na Vietnam, sun ɗauki shekaru masu yawa. Amma yaƙin Vietnam ya raunana shugabancin Lyndon B. Johnson tare da lalata martabar Amurka na tsawon lokaci. Wannan wata makoma ce da Trump ke ƙoƙarin kaucewa. Masu goyon bayansa ma sun gaji da irin yaƙe-yaƙen da ba su da ƙarshe a Gabas ta Tsakiya, waɗanda Trump ya sha suka a lokacin kamfen ɗinsa na shugaban ƙasa. Amma da yarjejeniyar fahimtar juna ta rushe, tsagaita wuta ya ƙare, kuma yiwuwar sabon rikici ya sake bayyana. Ƙarshen wannan yaƙi ba zai kasance kusa ba kamar yadda yake tun bayan farkonsa. To masu sauraron mu, ku bayyana mana a ɓangaren comment section, shin wani zaɓi ne ya rage wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wannan fafatawa da ake yi? Muna roƙon ku ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Shin kuma wani zaɓi ne ya rage wa shugaban ƙasar Amurka? Shin kuma wane ne yake yin nasara a wannan yaƙi?